Da nake son mu gane shine shi wannan al'amari yana buƙatar haƙuri, depending on shekarun da ka ɗauka kana yin abin nan, depending on wani irin jiki gare ka, depending on yanda ya shige ka, side effect ɗin shi jiki Allah ya yi shi ne yanda alhamdulillahi zai iya healing kanshi, zai iya warkar da kanshi idan aka yi treating ɗin shi yanda ya kamata, idan aka yi abubuwan da ya kamata. To a mutane da yawa sun fi son a ga magic, shi yasa lokuta da yawa sai ku ga ana damfarar ku, ana baku abubuwan da ba su bane. Shi jiki yanda ya ɗauka lokaci yana ci, haka kuma zai ɗauka lokaci a hankali a hankali ya healing kanshi. Abu na farko da zan fara recommending shine a tabbata ana cin abinci mai gina jiki, abinci mai kyau, balanced diet, cikakken abinci na balanced diet wanda za ku ga akwai protein a ciki, akwai carbohydrate, akwai ganye, akwai fruits. A ringa samu ana shan ruwa. Shi kuma shan ruwa ba haka nan za a tahi ana yin shi ba, daidai nauyin jikinka, akwai yanda daidai nauyin jikinka daidai shan ruwanka. Kar ka je ka ta shan ruwa, ka ta shan ruwa ya zo ya zame maka wani kuma issue din. Shi a yi exercise, a motsa jiki. Wannan shine ma zan ce most important, mai mahimmanci sosai. Kullum ka tabbata ka fita ka motsa jikin. Sanyin safiya, wannan ranar ta safiya tana da kyau, suna da ana samun sinadarin vitamin D a cikin shi, yana da matukan mahimmanci dan shi ma yana repairing jiki, yana da kyau a jiki. Sannan yana da kyau a ringa yin bacci. Yana da matukan mahimmanci mu samu a ringa yin bacci. Nan ne lurin bacci nan za ku ga jiki ya samu lokaci ya yi wannan din, ya warkar da kanshi a hankali a hankali, dan shi bacci nan ne jiki ke samu ya healing kanshi, ya samu ya warkar da kanshi a hankali a hankali. Dole sai an yi haƙuri. Ana iya zuwa a samu multivitamin mai kyau na gina jiki shi ma. To amma kuma sai ka je ka ga doctor, saboda ba za ka je ka sayi kowane multivitamin ka fara sha ba, baka san me ke faruwa a jikinka ba. Za ka iya zuwa ka ga likita in idon ka ne ya fara baka gani ko side effect ɗinka ciwon baya, sai ka je ka ga likita. Idan ka ga likita ya baka magani, daga nan sai ka tambaye shi da Allah akwai wani supplement ko kuma multivite da zai iya baka ka sha. So da yawa likitoci sun fi son mu ringa cin supplements ɗin a cikin abinci, saboda sun ce sun fi mahimmanci wanda muke ci direct daga abinci. Sai akwai abinci da ake kira brain superfoods. Wannan abincin yana gina ƙwaƙwalwa, yana gyara ƙwaƙwalwa.